Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta ga watan Disamba shekarar 2023. Takaitattun labaran na yau tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Lauyoyin Arewa 200 sun lashe takobin taimakon Abba a kotun ƙoli. APC ta lashe zaɓen duk ƙananan hukumomi a Ekiti. Wani mutum ya kashe kawunsa kan zargin maita a yankin Dumna Zarbu da ke ƙaramar hukumar Guyuk ta jihar Adamawa. Gwamnan Kano ya kama hadiminsa da satar abincin tallafi. Ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso na son zama ƙasa ɗaya. Ministocin harkokin waje na Larabawa za su taru a Qatar kan yaƙin Isra'ila a Gaza. Ga cikakkun labaran. Lauyoyin sa kai kimanin 200 daga jihohin Arewa 19 suka ƙudiri aniyar taimakawa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jihar Kano domin samun nasara a ƙararsa da ya ɗaukaka zuwa kotun ƙoli kan shari'ar zaɓen jihar. Lauyoyin sun bayyana hakan ne a ranar Lahadi a lokacin da suke tattaunawa da manema labarai a Kaduna a ƙarƙashin ƙungiyar Abba Kabir Yusuf, Volunteer Lawyer Forum for the 19 Northern States and Abuja. Mai magana da yawun lauyoyin Yusuf Ibrahim ya bayyana goyon bayansa ga Abba, ya kuma bayyana cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na tabbatarwa da APC nasara rashin adalci ne. A matsayin masu aikin shari'a masu zaman kansu, za mu tsaya don shiga cikin shari'ar haɗin kai ga Gwamna Yusuf a Kotun Ƙoli ta Najeriya. Jam'iyyar APC ta yi nasarar lashe zaɓen dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 16 da yankunan raya karkara 22 da ke jihar Ekiti. Jam'iyyar kuma ta lashe kujerun kansiloli 177 da ke jihar a zaɓen da aka gudanar a jihar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Ekiti, Alƙali Cornelius Akintayo mai ritaya, shi ne ya bayyana hakan a hedkwatar hukumar zaɓen jihar da ke garin Ado Ekiti, babban birnin jihar. Da yake karɓar sakamakon zaɓen daga hannun jami'an da suka gudanar da zaɓen a ƙananan hukumomi, Alƙali Cornelius Akintayo mai ritaya ya ce jam'iyyun siyasa 11 ne suka fafata a zaɓen da suka haɗa da LP da ZLP da AA da AA da ADC da NNPP da sauransu. Shugaban hukumar zaɓen ya jinjina wa irin rawar da jami'an tsaro da su kansu jam'iyyun siyasa da 'yan jarida da dukkanin masu ruwa da tsaki suka taka wajen tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya. Ya ce nan ba da daɗewa ba hukumar za ta bayyana ranar da 'yan takarar da suka yi nasara za su karɓi takardun shaidar lashe zaɓen. Wani mutum ya kashe kawunsa kan zargin maita a yankin Dumna Zarbu da ke ƙaramar hukumar Guyuk ta jihar Adamawa. Wanda ake zargin mai shekaru 42 dai ya musanta aikata laifin da aka gurfanar da shi a kai. Shaidun sun ce mamacin ya rasu ne bayan ɗan nasa ya buge shi da sanda saboda an zarge shi ne da kisan wasu mutane ta hanyar maita, zargin da ya musanta. Bayan sauraron ƙarar ne Alƙali Alheri Ishaku ta tabbatar kotun majistire ta ɗaya da ke Yola ta ba da umarnin tsare wanda ake zargi da kisan a gidan yari. Daga nan ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2024. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Gwamnatocin soji a ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun bayar da shawarar kafa ƙasa ta tarayya da za ta haɗa kan ƙasashe uku na Afirka ta Yamma kuma maƙwabtan juna. Sun bayyana shawarar ce bayan ganawa da ministocin harkokin waje suka yi a birnin Bamako na Mali a ƙarshen makon nan. Lamarin na zuwa ne yayin da Nijar da Burkina Faso ke son bin sawun Mali na ficewa daga ƙungiyar ƙasashen G5 wadda aka kafa don yaƙar masu iƙirari da jihadi a yankin Sahel. Wata sanarwa bayan taron ministocin ta ce ƙasashen sun bayyana babban yunƙurinsu na zaman lafiya da ci gaba da kuma diflomasiyya da kafa ƙasar zai samar.
Ministocin da ke da burin haɗe Burkina Faso da Mali da Nijar sun baiwa shugabannin ƙasashen shawarar kafa ƙasar tarayya mai suna Alliance of Sahel States. A cewar sanarwar, Alliance of Sahel States na nufin ƙasashen ƙawance na Sahel. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta dakatar da ƙasashe uku daga cikinta bayan sojin sun hamɓarar da gwamnatocin farar hula a ƙasashensu. An cafke wasu mutum biyu kan zargin karkatar da kayan abincin tallafin da gwamnatin jihar Kano ta bayar. 'Yan sanda sun cafke wani haɗin gwamnan jihar mai suna Tasi'u Al-Amin Roba tare da wani mutum suna sauyawa masara da shinkafar tallafin da nufin sayarwa. Dubun waɗanda ake zargi ta cika ne bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar bazata ga wani ston da suka ɓoye kayan abincin tallafin a unguwar Sharaɗa. Gwamnan ya gane wa kansa yadda waɗanda ake zargin suka juye shinkafar da masarar tallafin daga ƙananan buhunhuna cikin kilo 10 da tambarin da gwamnatin jihar suna mayarwa cikin manyan buhunhuna. An kuma samu waɗanda ake zargi da 'yancin manyan buhunhuna 200 da ake zargin za su mayar da abincin tallafin ciki domin sayarwa 'yan kasuwa. Kwamishinan 'yan sandar jihar Kano, Usaini Muhammad Gumel, ya ce rundunar ta fara bincike domin gano yawan buhunhunan da waɗanda ake zargi suka riga suka sayar. Ministocin harkokin waje na ƙasashen Larabawa za su gana a birnin Doha na Qatar ranar Talata, inda ake sa ran za su yi muhawara kan yaƙin Isra'ila a zirin Gaza. Haɗuwar na zuwa ne mako uku bayan shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmai sun tattauna a Saudiyya kuma suka nemi tsagaita wuta a nan take a Gaza. Mazauna ƙasashen nasu na goyon bayan Falasɗinawa sosai a wannan rikicin, kuma shugabannin na shan matsi daga 'yan ƙasar tasu don su ɗauki tsatstsauran mataki kan Isra'ila. Kusan dukkan ƙasashen Larabawa da suka gyara alaƙa da Isra'ila sun janye jakadunsu daga ƙasar bayan lugudan wutar da ta fara a kan Gaza ranar 7 ga watan Oktoba, bayan harin Hamas da ya kashe mutum 1,200 da kuma yin garkuwa da wasu fiye da 200. Zuwa yanzu Isra'ila ta kashe sama da mutum 15,200 a hare-haren da take kaiwa a Gaza, daga cikinsu yara ne ƙanana, kamar yadda ma'aikatar lafiya a Gaza ta bayyana. Mahukunta a Tanzania sun ce sama da mutane 47 suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. Kwamishina a yankin Hanang da ke arewacin ƙasar, Janet Mayanja, ta ce akalla mutane 85 ne suka jikkata, sannan ta ce akwai gine-gine da gidajen da suka ruguje. Shugabar Tanzania Samia Hassan ta umarci hukumomin tsaro su taimaka a aikin ceto. Hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasar ta yi hasashen cewa za a ci gaba da fuskantar ruwan sama mai ƙarfi a wannan watan a ƙasar. Kuna sauraron labarai daga Zinaniya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Wata jarumar Kannywood, Hafsa Hassan, wadda aka fi sani da Ammi, ta bayyana shigarta masana'antar a matsayin muguwar ƙaddara. Ammi, wadda ta taka rawa a fina-finai irin su Alaƙa, Ke Duniya, Surukan Zamani, Uwar Gulma da sauransu, ta ce ta yi da na sanin shiga Kannywood. Ta bayyana cewa a rayuwarta ba ta taɓa ganin rashin tarbiyya ba kamar abin da ta gane wa kanta da ta shiga masana'antar. A cewarta, ta taso a gidansu da 'yan uwanta maza da mata, amma ba ta taɓa ganin ta yi kusanci da maza ba sai a Kannywood. Ta ci gaba da cewa wasu kalaman sai in ji sun yi min nauyi in faɗe su, amma babu kunya tsakanin mace da namiji, abubuwan dai ba za su faɗu ba. Jarumar ta yi ƙoƙarin fara yi wa wasu masu yin hakan a masana'antar nasiha, amma sai suka fara yin nesa-nesa da ita. Kiwon lafiya: likitoci sun yi bayanin cewa gwanda na ƙunshe da sinadarin da ake ƙara wa ɗan adam lafiyar jiki, musamman ma ido. Bugu da ƙari, likitar ido Aisha Sharif Kalambe ta ce gwanda na da sinadarin bitamin C mai yawa. Idan mutum ya ci yankan gwanda sau ɗaya a rana, ya ishe shi ya samu bitamin C da yake buƙata, in ji ta. Hakanan tana taimakawa wajen rage hawan jini da ciwon zuciya da kare kumburin cikin jiki da kuma rage kaifin cututtuka da tsufa ke jawowa. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zinaniya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.